أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Mai martaba Sarkin Misau, Alhaji Dr. Ahmad Suleiman, Allah ya ƙara maka lafiya da tsawon rai da albarka, kiyaye ka daga sharri na ciki da na waje, ƙara maka martaba da ɗaukaka, ya kara mutuncinka da darajarka, ya yi wa zuriyarka albarka. Kamar da aka shina, al'adarmu ce Ahlus Sunna girmama na manya da kuma tausayawa na ƙasa, wanda koyarwa ce ta Manzon Allah alaihi salatu wassalam. Wanda baya ganin girman manyanmu, baya tausayin na ƙasanmu, to baya cikin tawaganmu. Daga cikin masu girma a cikin al'umma akwai sarakuna da masu mulki, akwai malamai, akwai iyaye, akwai dattijan arziki, da duk waɗanda Allah ya ba su wata martaba ko ya ba su wata ɗaukaka ko ya ba su wani girma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a girmama mutum da wannan girman da Allah ya ba shi. To ka cancanci mu yanke komai mu zo mu fara gaishe ka, mu kuma yi maka addu'a, mu yi maka fatan alheri bisa wannan nauyi da Allah ya ɗora maka. Kowa ya san abin da ya kafa gidan nan addinin Musulunci ne. Irin rawanin da mai martaba sarki yake sawa da irin sarakunan mu, to ya nuna mana wannan kunnuwa guda biyu, al'amru bil ma'rufi wan nahyi anil munkar. Cewa wannan sarauta ta kafu ne akan tauhidi, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, babu abin bauta da gaskiya sai Allah, Annabi Muhammadu manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Shine kunnuwan guda biyu, ɗaya la ilaha illallah, ɗaya Muhammadu rasulullah. Sannan ɗaya al'amur bil ma'rufi, na ɗayan kuma al-nahyu anil munkari. Sannan kuma wannan fid duniya hasanatan wa fil akhirati hasanatan. Wannan ana fata a samu duniya mai kyau da shi, wannan a samu lahira mai kyau da shi. Sannan kuma kamar yadda Malam Mawardi yake faɗa, yake cewa wato siyasatu duniya, wato hibzu dini wa siyasatu duniya bihi, wato aikin masu mulki shine ɗaukaka martabar addini da kuma gyaran duniya da addini. Alhamdulillahi, kana samun yabo da irin kalmomi da muke ji masu girma na mutuntawa da girmamawa da mutane suke maka bisa yadda ka damu da addinin Musulunci. Da aka muna maka addu'a, Allah ya ƙara maka martaba, ƙara maka girma. Kamar yadda mai gabatarwa ya ce, ɗaya daga cikin 'ya'yan wannan masarauta taka, 'ya'yanka, Allah ya karrama shi da samun minista a cikin wannan gwamnati, kuma minista mai mahimmanci shine ministan lafiya. Da haka 'yan uwa da abokan arziki suka ga bai kamata wani abu ya wuce haka ba, ya kamata a gayyato malamai a yi nasiha, a ba da shawara, kuma a yi addu'a cewa wannan kujera da wannan jiha ta samu, kuma wannan masarauta taka ta samu, to kuma mu ma duka arewa mun samu. To don haka namu ne gaba ɗaya, dole ne a jawo shi a jiki, a bai shawara, a yi man nasiha, kuma a yi masa addu'a cewa Allah ya sa ya yi abin da zai fidda mu kunya, ya fidda kansa kunya, ya fidda wannan masarauta kunya, ya kuma jawo abin alheri da za a ce kwamma da aka yi. Wannan ya sa soyayya da ƙauna na abokai da 'yan uwa da masarauta wannan gari suka ga cewa ya kamata mu zo mu tarayya da su a cikin wannan shawarwari da za su bayar, da nasiha da za su yi, da kuma addu'o'i da za su yi. Da haka muna fata Allah Ta'ala ya yi maka albarka da masarautarka, ya ƙara wannan jiha ta mu ta Bauchi da wannan masarauta ta mu ta Misau albarka, da wannan ƙasa ta mu ta Najeriya. Allah ya kawo mana da dukkan fitintunu na zahiri da na baɗini. Allah kuma ya mana albarka ya wa 'ya'yanmu da matanmu da zuriyarmu da harkokinmu na rayuwa duka, Allah ya sa albarka a ciki. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.